Ku zo ‘yan uwa da maza da mata gaba ɗanku.
Shirin gyara kayanka.
Da yara da manya, tashar mu yau ke kirawo ku.
Shirin gyara kayanka.
Ku zo ga shirin.
And of course, ba sai na faɗa ba, muna relating sosai da Nigeria Police.
To Haka.
Very well. Kamar da kuka sani, manyan shugabannin EFCC da suka gabata kamin wannan duka Police ne.
'yan sanda ne, gaskiya ne.
Sannan we had wannan relationship sosai saboda certainly powers ɗinsu da privilege ɗinsu according to their act shine aka bamu a act namu muna amfani.
Gaskiya ne.
So muna da wannan relationship da su and they are all over.
Su kuma suna nan ko ina, gaskiya ne.
Da mun rubuta musu, su ma suna assisting namu mahiyawanci lokuta.
Gaskiya ne.
So gaskiya that is the way da muke hanyar da muke bi kenan muna ayyukan mu, kuma ba mu dai samu wasu dogayen matsaloli ba na a zo a gani.
Sai an nemi wannan tallafin da muke magana.
Da muke buƙata, Insha Allah.
Haka. To kamar yanzu, kwamandan, da kai maganan 'yan sanda, kuna tare da su, kuna da kyakkyawar alaka ƙwarai da gaske. Amma kwanakin baya, kamar 'yan satuttuka ne ko wata haka, na ji raɗe raɗin cewar kamar kuna so ku cire ma duka 'yan sanda da suke tare da ku, har kamar yadda dai na so na ji, idan ma mutum yana so, yana cikin aikin ɗan sanda, yana tare da ku, yana so ya dawo gare ku, ya bar aiki, kamar transfer of service kenan, canjin wajen aiki, to zai iya ma barin wannan aikin nasa ɗan sanda, ya cire kakinsa, ya dawo ya saka rigar ku ta EFCC. To idan hakan da gaske ne, misali wannan tsari, gashi kuma ka ce kuna da alaka da su, kuna tare da su, suna aiki da ku, to idan har suka bari gaba ɗaya ka ce babu 'yan sandan kwata-kwata a ofishinku, to ya aikin kuma zai tafi, tun da ka yaba da kasancewar ku tare da su?
Kaga training namu, bari fara da first set in da second set, that is course 1 and course 2. In cikin tarihin da na bayar, na ce an yi training namu a police college, A Ikeja.
College ta Ikeja.
So virtually general duty police aka Haka aka maka training.
Kuma dai hakan take. Haka.
Of course, daga baya Malam Ibrahim Magu da ya zo, shi ya canja place of training din, ya kai wayancan course 7 and 8, ya kai su into military facility, ya training nasu. But then ni da kai mun sani, inda harkar bincike ne kasan nan, wanda suke da ko work din shi ne Nigeria Police ne.
Gaskiya ne.
That is it. Don haka wannan din indirectly zaka iya cewa EFCC din ma aikin 'yan sanda suke yi. So kuma training din 'yan sanda ne generally. Kamar da na ce maka farko, in ban da wannan shugaba na yanzu, Malam Abdulrashid Bawa, duka wayanda suka shige kamin shi duka 'yan sanda ne.
'Yan sanda ne.
Malam Nuhu Ribadu, Hajiya Farida Waziri, Malam Ibrahim Lamorde, Malam Ibrahim Magu, Malam Muhammad Abba Umar, dukkaninsu 'yan sanda Eh, wanda ya riko kaɗan.
ya ɗan yi riko haka.
To dukkan su 'yan sanda ne.
Gaskiya ne.
Sai wannan ne. So kuma generally training din mahiyawanci da staff da ake 'yan sanda ne, kuma saboda aikin su ne dai generally.
Gaskiya ne. 'Yan sanda ne.
Sai dai ka ce musu mu an yi adding value to it, an samu professional issues, some of us an tafi har ƙasashen waje, an yi a lot of an ƙara samun ƙarin ilimi game da what mode of operations.
ƙaro ilimi.
Gaskiya ne, akwai maganan wancan da shi sabon shugaba ya zo, ya zo da wannan policy din cewa za a making single entry policy a commission, kan cewa inda za ka shigo ya zama to akwai just a single door entry da za ka shiga. So based on that one, aka shawarwari kan cewa to akwai some of them wanda tun lokacin aka buɗe EFCC suna tare da mu.
'Yan sanda.
Yan sanda, yes. Shekara 17 suna nan tare da mu aka yi.
Wai, lalle.
To in kan mai da wannan ɗin yanzu bai ma san inda Aikin ɗan sandan ba.
Ya ke aikin can gefe.
So other ones are not financial investigation, for example. Yawwa, so sai suka yi shawara da management level there, sai suka nemi approval na shugaban kasa cewa wayannan daga cikinsu wanda suke son za su dawo su zauna aiki tare da mu, because za a kashe issue din secondment. Shi policy da ya zo da shi yana son magana a secondment a EFCC a cire ta. You either be complete.
Kana ciki kawai, ba wai ka zo ka tafi ba.
Eh, ka zo ka yi Yawwa, to shine aka yi offer na wannan. Many of them kuma sun yi, aka subjecting ɗinsu to jarabawa da interview. Those that scale through suna nan ana processing ɗin su
su zama ku.
Su fully EFCC staffs. Wayanda they didn't make it, an mayar da su back to the Nigeria Police.
Haka. To amma yanzu kamar misali, tun da dai dama aikin na kusan irin na 'yan sanda ne, kuma gashi dama ba ku da yawa, yanzu kamar misali dan sanda wanda bai taba aiki da ku ba, baya bai shigo gidanku ya zauna ba, zai iya shi ma idan yana so ya kamar transfer of service, canjin aiki, ya ce shi yanzu yana so ya bar aikin dan sandan sai dawo aikin EFCC?
For now gaskiya babu wannan window.
Babu, na'am.
Wa'anda aka ba wa wannan, wa'anda suke tare da mu ne.
Eh, na gane, to.
Su aka ba wa wannan dama.
Damar ake.
Ban san abin da zai zo gaba ba, amma a halin yanzu wa'ancan da suke cikin mu ne su ne aka ba wannan dama kan cewa idan kana so za ka yi apply normal kamar yadda ake civil service regulations.
Eh, babu wannan. Eh, haka.
Yayi sai aka yi wannan interview din, aka yi exams, aka yi interview, aka yi polygraph test, duka normal ne da ake yi ma dai new recruit na EFCC in ya zo, duka haka aka bi.
Haka aka yi musu.
Aka yi musu.
In ka ci shikenan, ka ci.
In baka ci ba, Sai aka mai da su.
sai ka koma inda kake. To haka. To komanda, shin ya batun kwarmato ne, wato kamar irin tona wannan, idan misali idan mutum ya ji wani abu na laifi ko ya ji wani ya tara kuɗaɗe masu yawa wanda yana ga kamar kuɗin nan ba na halak ba ne, ba haƙƙinsa ba ne, shin idan mutum ya kawo irin wannan ƙorafi, tun da dama dai ka gaya mana hanyoyin kawo ƙorafi, shin kuna rufa masa asiri ko kuma za ku ce ai wani ne ya kawo abin nan?
No, kamar da whistle blowing din shi ma kala biyu ne da ake shirya a turance. Kwarmato din. Akwai wanda zai yi saboda akwai policy na gwamnatin tarayya wanda ta ce duk wanda ya san inda wani ya tara kuɗi na haram ko ya yi wani abu, ya ɗauki abun gwamnati, ya kawo labari. Idan aka zo aka yi bincike aka tabbatar, za a ba shi tsakanin kashi 2 zuwa kashi 5 na wannan abu. So akwai wanda za su yi da wannan za su zo. In ka kawo a wannan, za a baka form. Akwai form ɗin da aka yi designing ka cikita, ka yi bayani ga location, gashi gashi, because lokacin da aka fara nan samu matsaloli dama abu sai an fara da police, za ka gani cewa matsalar shi kuma ana gyaggyarawa saboda a ci gaba.
Gaskiya ne.
An yi ta samu mutane mu suna zuwa suna gina soak away, suna gina kashi da cewa akwai kuɗi a ciki, a zai zai zama zero.
Babu komai, ƙarya ce.
Ko kuma a kai ka gidan wani saboda political enemy din wancan, sai a ce ya aje kuɗi, ka je a duba babu. Sai an muna ta fama da
Yadda kuma hakan kamar an yi embarrassing ɗinsa dai ko ba komai.
Shi ma ya je kotu, an yi infringing into fundamental human rights as granted by the constitution. So wayannan shi yasa su hukumomi over time suka yi developing wannan form din zaka cika. Sannan bayan wannan form din za ka kawo affidavit, cewa affidavit of fact, cewa wannan abin da kai ka tabbatar cewa gaskiya ne, kuma haka din abin yake, za ka ba da za ka bayar. To in aka duba wannan, idan aka bincika, aka gano, aka je kotu, aka samu nasara, to EFCC ta gama nata aiki, za ta rubuta report ta tura Federal Ministry of Finance. Federal Ministry of Finance, eh, ga shi dama ga form din shi, kuma shi ya kawo wannan kwarmato, ga policy da kuka kawo cewa idan aka kawo wannan din za ku biya kaza. To kuma gashi an riga an samu gashi.
Za ku ba shi nasa. Eh, haka.
Akwai wanda zai kawo shi kuma as a genuine citizen ne, as in shi patriotic ne na ƙasa, ya ga abu na tafiya ba daidai ba, Gyara.
Yana so a gyara.
Shi kuma zai zo da wannan. Shi kuma sai ya kawo, aka duba, za a je a engaging, a duba, then sai a bincike.
To yanzu misali a cikin fam ɗin akwai kuma inda aka ce idan mutum ya kawo korafi na ƙarya akan mutum ko kwarmato na ƙarya don wannan harkar siyasa kamar yadda ka faɗa, don ya cutar da shi ko don a tafi da manyan motoci da bindigogi, kaga daga nan dai asirin mutum ya toni, ba zai ji daɗi ba a rayuwarsa. To wataƙil dan hakan dama yi, shin akwai wani hukunci shi kuma da aka tanadar masa?
Akwai EFCC Act din duk bai bar komai ba.
Ma'ana an tabbatar ƙarya yake yi.
Yi, akwai. Akwai shi, akwai giving false information a cikin dokar EFCC, kundin doka, wanda tsakanin shekara 2 zuwa shekara 5 ne a gidan yari, if I'm not mistaken, in ban manta ba. To wannan in aka same ka da wannan kuma ya zama ƙarya ne, mu za mu caje ka zuwa kotu dama. Za mu caje ka zuwa kotu, ga abin da ka kawo mana, ga abin da ka wahal da mu, kuma ga embarrassment da ka kawo ma Wancan din.
wancan.
Haka kotu za ta duba sai ta yanke maka hukunci yadda ya dace da kai. Na'am.
To yanzu shari'u nawa kuke samu nasara a kotu a kai? Tunda ai ka san yawanci ana cewa yanzu kamar misali mu ɗauka irin batun aikin gwamnati, gwamnati an ce tana da ƙarfi, tana da kuɗi, tana da dabara, tana da waye, tana da iko, tana da mulki. Watakila ko da kun kama cewar ga aiki sun bayar kuma an yi budget, a budget din lalle wannan kuɗin aikin an fidda shi, kuma ga shi wannan wanda aka ba kwangilan shi kuɗin ne ba a bashi ba, shi yasa bai karasa ba, laifin na gwamnati ne. Shin kun taba kai gwamnatin ƙara haka misali?
Definitely, ai ka san ko gwamnati ai ba wani ne yake handling ɗinta dai.
Haka, eh, gaskiya ne.
Yawwa, ba wai Haka ɗaya take ba. So dole akwai wanda ya yi ba daidai ba a ciki.
Gaskiya ne.
To da haka ba wanda
Tunda a gwamnati akwai kwamishinoni, akwai daraktoci, akwai kaza kaza.
Yawwa, inda dai level inda ya je. Gaskiya magana, ba zan zo a TV haka in gaya maka ga wanda muka kamo ba, ga kaza da sauransu.
Abubuwan.
Amma I assure you da duk masu kallon mu cewa ana bincike duk irin wayannan abubuwan, kuma ba wanda aka bari ba a yi ba. Duk wanda ya zo za a bi shi daki daki. One thing that is sure, da shugaban kasa nan mai ci ya zo, ya ga mutanen Najeriya abubuwa biyu zuwa uku wanda zai aiki a kai. Na farko daga cikinsu shine tsaro, na biyu harka yaƙi da cin hanci da
Haka, gaskiya ne.
Ana samu in the past, though I was not in the position of leadership a wancan lokaci, ana samun dan pressure kan cewa kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Amma ni dai a zama nan kujerar, ba a taba kira na ba aka ce min kar ka kama wani, kar ka binciki wani, kar ka gayyaci wani, ba taba So kaga wannan sai in daga ne ni in ban yi ba ne.
Allahu akbar, alhamdulillah. Sai in baka yi ba, gaskiya.
Kaga ba So babu ba ka ci gwamnati ba ta serious akai ba. So the truth of the matter is, duk wani bincike da ake yi ana yi kuma ana kai, sai dai muna bin rule of law. Ba za mu kama ka ba sai ya zo ƙarshe. Eh, an gayyato duk waɗanda kai cronies ɗinka da su, an gayyato sun gani, kana sane, kana jin wuta tana zuwa gunka, tana zuwa gindinka, sai an ƙare suka a kawo ka. Eh, to daga nan ɗin za a Eh, za abin da za a yi.
Ya abin da za a yi. To kuma ana zargin cewa a cikin ku akwai ɓata gari da suke kamar haɗa baki da waɗanda ake tuhuma don lalata duk wata shaida da za ta kai ga samun wanda ake tuhuma da laifi. Menene gaskiyar wannan?
Eh, ba zan ce maka ƙarya ba ne ga baki ɗaya.
Tunda an ce ɓata gari.
Eh, definitely akwai. Amma shi yasa na ga maka, in cika bayan ga maka bayan ɗazu, na ga maka muna da department guda wanda yake policing the police, shine Internal Affairs Department a EFCC, wanda shi suke binciken wa'annan ƙorafin da aka yi against EFCC staffs. Na yi maka magana a polygraph. Za ka yi zuwa ka karyata ka batar, amma ya ka ɗaura maka wannan machine ɗin, aka auna numfashinka, in kai magana da take karyata za a gani.
To ashe da gaske ne akwai irin wannan mashin da ake ce true or false.
Allah, muna shi a gaskiya, muna shi a EFCC.
To kuna da shi.
duk Recruitment ɗin da za a yi yanzu going forward duka sai an pass ɗinka through wannan. Because kar a ɗauki ba ta garin yanzu tun farko.
Eh, tun farkon ma.
Eh, so that's what so wana da wannan din. Sannan akwai a lot of cases against staffs, gaskiyar magana ba ƙarya ba ne, wanda an riga an yi reporting, wasu an riga an kai su kotu, wasu an riga an kore su, wasu an riga suna ana prosecute nasu ma. We have several of that. Ni ba zan baka statistics ba at this moment a nan. Wannan is have to be in Abuja because the department din is based in Abuja. Mu yi muka samu korafi a wannan din, we forward it to them, and za su zo, za su kama staff din, za su yi statement din shi, za su yi, they do all yadda ka sani ma wanda aka gayyato wanda yake laifi a waje. Muna da wannan mechanisms a nan na check and balances, insha Allah rabbi.
To alhamdulillah, mai girma komanda, yau din ba dai wannan makon ma kusan hakan take, shi ma kamar gashi daga ana ta dago hannu alamun lokacin da aka ɗeban mashirin yayi. Da dai mun so mu ji ko za ka iya faɗin yawan kuɗin da tun zuwanka wannan command ɗin, Katsina, Jigawa, Kano, irin kuɗaɗen da kuka kama kuka samu, ko akwai wannan adadin, kuma ko za a iya faɗa wa al'umma su ji. Sannan kuma kotu aka kai wa ta riƙe, ko kuma lalitar gwamnati aka mayar, ko kuma ya aka yi da su? Duk da mun so mu yi wannan tambaya ɗin, amma kuma gashi lokacin kamar ya ƙure mana.
Akwai minti ɗaya?
Eh, to an samu.
To a gurguje, kuɗaɗe da ake EFCC take recovering kashi kusan uku ne zuwa huɗu. Akwai direct recovery da shi wanda shi zai zo a EFCC in form of draft ko kuma payment into its recovery fund account. Akwai indirect recovery wanda shi zai je ga hukumomi na revenue na ƙasa don ka kawo mana evidence na wanda aikin mu ne ya samu ka samu wannan, don za a biya kuɗin into them, sai muna kuɗin wannan record din. It was our effort aka same shi, kamar KIRS a nan garin da FIRS a Kano kenan. So irin wannan din za mu zo a kamfani ne maka duba, duk kamfanin da ake bincike, a the end of the day za a cikin tax status na shi. Kamar ce maka muna da tax force section wanda take bincike irin wayannan, so you subject you to that. In baka biyan harajin gwamnati, we make you to pay it. Yawwa, so in ka biya za ka ma evidence wannan indirectly. Wanda ke direct kuma a nan shine shi ma ya kasu kashi uku.
Kaga ya shiga cikin list ɗin.
Akwai wanda yake na gwamnatin tarayya ne, akwai wanda yake na gwamnatin jiha ne, akwai wanda yake na gwamnatin karamar hukuma ne, akwai wanda yake na ni da kai ne dan individual, common citizen of the country, akwai wanda na kamfani ne. To each one of them A bincike zai tafi inda wanda yake da shi. Ni na kawo karanka, ka karɓi kuɗi na, za ka yi min kaza, ba ka yi min kaza ba. Idan aka kawo kuɗi nan, ba zan kai shi cikin gwamnati ba, cikin aljihun gwamnati ba. Zan ɗauke shi ne a baka.
Gaskiya ne.
To amma in tashi record ina na shekara, zan lisa har da shi cikin wannan recovery.
Sosai kuwa. To za a iya gaya mana adadin abin da aka samu a taƙaice?
Kamar last year, I think 1.7 billion ne ko na naira. Dollars na san mun kama about I don't have it figure of it don gaskiya I don't expecting it yanzu gaskiya.
Amma dai ya kai biliyan da wani abu.
A nan naira ba Billion last year, 1.7 billion.
Cikin shekara guda. Last year, Haka.
Akwai dollars, akwai Saudi riyals, I know, but ban da figures in directly.
To ina jin muka da wani lokacin Allah da ma samu wa'annan, tun da kusan ba shiri dama abun.
Insha
To haka ne, masu kallon mu da suke abubuwan ne, wato hukumar abubuwan tana da yawan gaske. Sai mun koro kuma sai a nuna mana dan lokacin da aka ɗaya ma shirin yayi. To haka dai dole mu gintsa shirin a daidai wannan lokacin a wannan mako ma, sai dai kuma wani lokacin ma sake nema ko da ba nan kusa ba, domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Yanzu kam dole a madadin shi babban bakon namu na wannan mako, wadda ya yi ta ƙoƙari har kusan mako 2 yana tare da mu a cikin wannan shiri na Gyara Kayanka, wato shi Malam Faruku Dogon Daji, kwamandan na wannan shiya ta Kano, Jigawa, Katsina, sai kuma su abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, Malam Ashiru Shehu Kacako, Abdullahi Musa Gama, ni sai kuma shi Malam Idrisu Isyaku, wadda shine jami'in hulɗa da jama'a na wannan hukuma ta EFCC ta wannan shiya. Ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.
Ku zo ‘yan uwa da maza da mata gaba ɗanku.
Shirin gyara kayan.